Tantiranci sabon salo, kashi na huɗu. Suna isa makarantar ta yi fakin. Dukkaninsu suka fito sun fara tafiya kenan. Wani matashin saurayi ya zo ya ce Sulaisha ta zo, hukumar makaranta na son ganinta. Ok kawai ta ce ba tare da fargabar komai ba, suka nufi admin ɗin makarantar. Suna shiga suka ga shugaban makaranta zaune, sai hura hanci yake yayin da Yarima Bashir ke zaune a gefe ya ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya yana ta girgizawa. Ƙarasowa ta ta ja kujerar ta zauna, su kuwa su Siya suka tsaya gefe suna kallo, cikinsu duk ya ɗori ruwa. Kallon shugaban makarantar ta yi, wanda ko ɗagowa bai yi ba, ta ce gani yallaɓai, an ce kana nema na. Cikin faɗa ya ɗago da niyyar yi mata masifa, sai kawai ya ce a ranki ya daɗe, ke ce? Eh, ni ce. Ba cewa aka yi kana nema na ba? A'a, ni kan ban neme ki ba. Wata yarinya ce ta yi wa Yarima Bashir rashin kunya, shine na aika neman ta. Ok, ya yi kyau, ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Cikin gadara Yarima Bashir ya ce, to ai ita ce wannan. Ina so a yi mata hukunci mafi munin hukunci a makarantar nan, sannan a kore ta a kuma lalata takardunta, domin ta san cewa bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Shugaban makarantar ya zaro ido ya ce wa za a kora Yarima? Ai wallahi duk makarantar da ke Najeriya har da ma kewayenta ban ga inda wannan yarinyar za ta kori ba. Shugaban makarantar ya faɗa a ɗan tsorace. Shi ma Yarima Bashir cikin ɗaga murya ya ce ban gane me kake nufi ba da za ka ce ba za ta kori ba. Akwai ɗaliban da za a ce ba zai kori a makaranta ba? Shugaban makaranta ya ce tabbas akwai, domin wannan yarinyar ba za ta kori ba, saboda haka haƙuri kawai zan baka. Ya mayar da duban shi ga Sulaisha da ke danna wayarta, ya ce da Allah ranke daɗe ki yi haƙuri, shi ma ɗin bai san ke ba ce shi yasa da ba zai faɗi hakan ba, ina mai nema masa afuwa gare ki. Ɗagowa ta cikin murmushi ta ce malam ba komai fa, dama ni ban ɗauke shi mai hankali ba, kawai kai ne ka tsayar da ni da ba zan zauna ba, saboda haka a huta gajiya. Tana gama faɗar hakan ta miƙe tare da ficewa wurin ko waigowa ba ta yi ba. Yarima Bashir kuwa cikin tafasar zuciya ya kalli shugaban makarantar ya ce, wallahi ka yi a bakin aikinka, sai ka san wa ka wulaƙanta. Shugaban makarantar ya ce idan kuma na kore ta na yi bakin raina ba, domin sai an kashe ni da raina, cikin masu aikata hakan kuwa har da mahaifinka. Fuhu haka Yarima Bashir ya fita yana hura hanci kamar zai daki shugaban makarantar. Sulaisha kuwa suna fita suka wuce department ɗinsu. Siya ta kalle ta ta ce Allah na ji tsoro big girl, wannan Yarima Bashir ɗin bai da mutunci, ji fa ta yanda ya bullo, da ba dan Allah na son ki ba, da tuni fa ya kada ki, sai dai ya kada uwarsa wallahi. Zai ta faɗa tana ɗan waige-waige kamar wata marar gaskiya. Ita dai oganniyar bata ce musu komai ba, ta share su, har lokacin ma an fara lakca suka shiga. Su Sheikh Jalaluddin kuwa suna isa Zaria suka wuce gidan kakan nasu. A ƙofar gidan mutane ne sosai suna shiga ɗaya bayan ɗaya suna gaisawa da malam. Babban gida ne sosai wanda kallo ɗaya zaka masa, kasancewa gidan masu hannu da shuni ne, amma irin ginin da ɗin nan ne. Sai dai ko a lokacin gine-ginen na da wannan ya fita daban domin an ƙawata shi sosai kamar ginin gidan sarauta. Mutane na ganin motocin Sheikh Jalal suka taso domin sun gane shi, saboda komai nasa na daban ne, kuma duk wanda ke zuwa wurin malam ya san Sheikh Jalal. Ƙarasowa suka yi cikin farin ciki suna faɗar maraba da magajin malam Sheikh Jalaluddin Abdulrahman Kafiya. Shi ko yana hango su ya buɗe motar ya fito, ba tare da ya jira Sauban ya buɗe masa ba, suka fara gaisawa da mutane yana musu alheri. Shi ko Sauban ganin hakan ya sa ya yi shigewarsa cikin gidan bai jira Sheikh ba. Wata dattijuwa ce zaune a tangamemen falon wanda aka yi wa ƙawanya da kilisai a madadin kushin, sannan an malala kafet blue duk ya mamaye falon. Tana ganin shi ta washe baki, tana faɗin maraba da mazaje Saubanu, lale marhaban, ina ka baro min mijina? Ya ce yana can waje Ibba, mutane sun tare shi. Ya faɗa da ƙarasowa tare da buɗe kwanon da ke gabanta. Hajiya Ibba ta yi murmushi ta ce to shi kenan, amma kar ka shanye kindirmon nan domin namijina ne. Sauban ya ce yo tun da ba gani ba sai na sha ba, saboda na ga abin naki son kai ne tsohuwar nan. Dariya Hajiya Ibba ta za ta yi magana kenan. Sheikh Jalal ya turo ƙofar ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Hajiya Ibba ta amsa tana faɗin yauwa gara da ka zo, ka ji abin da wannan mai jajayen kunnuwan ke faɗa.
Sauban ya ce, "La me na faɗa Hajiya Ibba, banda sharri fa." Sheikh Jalal kuwa zama ya kusa da Hajiya Ibba yana faɗin, "Matar, mun same ku lafiya, ya ƙarfin jikin naki?" Ta ce, "Lafiya ƙalau mai gida, ya iyayen naku?" Ya ce, "Suna lafiya, sun ce a gaishe da ku." Daga hakan bayan ta amsa suka ci gaba da hirarsu, inda Sheikh Jalal ke ɗan murmusawa idan Hajiya Ibba ta sayo shi cikin hirar tasu. Suna hakan Malam Kafiya ya shigo, kyakkyawan dattijo mai kama da su sak, musamman Sheikh Jalal, domin zaka rantse mahaifinsu ne. Ƙarasowa ya cikin falon ɗauke da sallama a bakinsa. Cikin farin cikin ganin tsohon suka taso suka rungume shi, suna sauke ajiyar zuciya, domin sun yi bala'in shaƙuwa da kakan nasu, saboda duk rabin rayuwarsa a gunshi suka yi ta. Bayan sun gaisa sosai da malam suka koma suka zauna, shi ma malam zama ya kana ya gyaran murya tare da gyara rawaninsa. Su ma dukkaninsu natsuwa suka yi don jin abin da kakan nasu zai faɗa. "Jalaluddin," malam ya faɗa cikin kamewa da natsuwa, domin Sheikh Jalal ya ɗauki abin da mahimmanci. "Na'am malam," ya ansa yana ƙarasowa kusa da malam ɗin, ya ɗora kanshi a cinyar malam. Shafa sumarsa malam ya fara yi kana ya ce, "Abin da ya sa na kira ka wani lamari ne mai girma Jalaluddin, kai dai ba yaro ba ne, sannan shekarunka sun kai a ce kana da iyali, amma duk lokacin da na yi magana da kai, kai da mahaifinka sai ku shashantar da lamarin saboda baka buƙatar auren, wanda ka san meye fa'idar yin shi, ba sai na gaya ma ba, amma sai ka sa ƙafa ka take sanin. Ban san me kuke nufi ba, to ku sani ba za a yi tazuru a zuri'ata ba, ko aljana ce a jikinka da izinin Ubangiji sai mun ga ƙarshenta da ayar Allah, saboda haka na yanke hukuncin ɗaura ma aure da jikar aminina nan da wata 2 masu zuwa insha Allah, kuma ba shawararka nake nema ba, haƙƙinka ne na fitar saboda kar na yi ma bazata, kuma na riga da na gaya wa mahaifinka. Idan kuwa nuna min iyakata za ku yi ba za ku amince da zaɓina ba, to shi kenan babu komai, Allah ya yi mana zaɓin alkhairi." Ɗagowa Sheikh Jalal ya yi saboda tunda malam ya fara magana bai ce komai ba, cikin dattako da kamewarsa ya ce, "Ba komai malam, duk hukuncin da ka yanke daidai ne." Yana faɗar hakan ya mayar da kanshi a ƙasa. Kallonsa tsaf malam ya yi don ya fahimci yanayinsa, amma ya kasa fahimta. Duk iya ƙwaƙwar mutum ba zai ce ga yanayin Sheikh ba. Numfasawa malam ya kana ya ce, "Shikenan, alhamdulillah, Allah ya maku albarka a cikin rayuwarku, ya sa wannan auren alkhairi ne." "Amin ya Allah," dukkaninsu suka amsa, sannan suka ci gaba da hirarsu, wadda duk rabin ta Sauban ne. Sun ɗan jima gun kakannin nasu, sannan suka ce za su koma saboda kiran gaggawa da aka yi wa Sheikh Jalal a asibitinsa. A haka suka yi wa kakannin nasu sallama suka tafi. Sulaisha kuwa da ƙawayenta sun gama lakcarsu yanzu, fitowarsu daga makaranta kenan za su gida. Suna cikin tafiya motarsu ta tsaya a hanya. Fitowa suka yi dukkaninsu, suka duba dama da hagu ba wani mutum a wurin, sai jefi-jefi kake ganin abin hawa. Cikin jin haushi ta dafa kanta, amma bata ce komai ba. Zai ce ta ce, "Gaskiya motar nan bata kyauta mana ba. Gashi yamma ta fara yi amma ba kowa. Duk wanda tsautsayi ya biyo da shi ta nan dole ya mai da mu gida, kuma alhakin gyaran motar nan na a kan shi." "Gudu tawan kin kawo shawara," Siya ta faɗa. Ita dai oganniyar na tsaye bata ce musu komai ba. Su Sheikh Jalal ko tafa suke, amma idanuwansa a limshe suke, domin wani mugun ɗaci yake ji a ransa. Wai shi ne za a yi wa aure kuma ba tare da ma ya san yarinyar ba? Allah ya sani baya son auren nan, amma ba komai. Ko sun aura mai ita da kanta za ta rabu da shi ta koma gidansu, domin babu macen da za ta takura wa rayuwarsa, saboda ba zai iya sauke haƙƙinta ba, kuma ba zai iya rayuwa da kowa ba. Haka dai suke tafa yana ta tunane-tunane a ransa, kamar an ce ya buɗe idonsa ya tsinkayo 'yan mata uku a tsaye. Ɗayar na kallon gabanta amma baya ganin fuskarta saboda ta ɗora hannunta a kai, amma biyun sun ba shi baya. Kayan jikinsu ya kalla waɗanda yake bayyana tsiraicin jikinsu, cikin sauri ya kau da kanshi, amma me yana ɗauke kai idanun shi suka sauka a jikin ɗayar wadda duk ta fi su bayyanar da surarta, amma sun fi ta girma. Gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa, cikin ƙanƙanin lokaci zuciyarsa ta shiga bugawa kamar za ta fito waje. Sulaisha ma da ke dafa da kanta, abin da ke faruwa da ita kenan, cikin sauri ta dafa saitin ƙirjin nata tare da faɗin, "Inna lillahi. Me ya faru ne, big girl?" Suka faɗa a tare. Za ta yi magana kenan motocin su Shek suka kusanto su.
Cikin sauri Siya ta sha gaban motar, wanda hakan ya sa su jan birki ba shiri. Cikin masifa Sauban ya dubi direban, ya ce, "Meye za ku wani tsaida mu a kan hanya, ko kun manta hanyoyin ba su da kyau ne, ko kuma da wata manufar kuka yi?" "No sir, wallahi wasu 'yan mata ne a kan hanyar suka sha gaban su motar Kaftin Sani." Sai lokacin Sheikh Jalal ya buɗe idanuwansa, jin abin da direban ya ce musu. Kaftin Sani ya fito cikin faɗa yana yi wa Siya masifa, tare da fusge ta a hanyar ya jifa da ita gefe. Sai da ta kurma ihu saboda zafin jifan da ya mata. Cikin sauri Sulesha ta juyo, wadda tun ɗazu bata ce komai ba. Shi ma Kaftin Sani ga lalaye yana ƙarewa yarinyar kallo. Ga ta dai daga ganin ta ƙaramar yarinya ce, saboda duka sun girme ta, amma ta fi su komai na more rayuwar ɗa namiji. Ya shagala sosai da kallonta bai yi aune ba, ya ji saukar wani gigitaccen mari da ba maraba ya ji shi, har ya manta da inda yake don sai da ya ga wasu taurari. Ya yi ta maza kawai zaman shi a soja, wannan marin ne ya dawo da shi cikin hankalin shi. Yana duban Sulaisha mai yanke hukunci babu jira, hannu ya ɗago cikin ƙunar rai zai kai wa Sulaisha mari, ya ji an riƙe mishi hannu ta baya. Ya juya a hasale ya ga Sheikh Jalal ne, wanda ihun Siya da marin da Sulaisha ta yi wa Kaftin Sani suka sa shi fitowa, amma zuciyarsa kamar ta fasa ƙirjinsa ta fito saboda tsananin bugawar da take yi. Mari na fa Sheikh Jalal ya dakatar da Kaftin Sani, tun bai yi magana ba yana girgiza mai kai, shiru ya sauke hannun shi bai ƙara magana ba. Shi ko Sheikh Jalal juyawa ya cikin sauri zai bar wurin, domin gani yake yi tsayuwa a wurin ma zunubi ne. Sulaisha da tun fitowar Sheikh ta kafe shi da ido, cikin tsantsar mamakin ganin shi a nan, ta zaro dukkanin manyan idanuwanta, ta ma kasa cewa komai, ganin yana neman barin wurin ne, ta buɗe baki iya ƙarfinta tana faɗin, "My Jel," tare da rugawa a guje ta yi wajensa. Shi ko Sheikh Jalal jin abin da aka faɗa ne, wanda ba zai taɓa mantawa da wannan kalmar ba da kuma muryarta ba, duk da sau ɗaya ta kai jita a rayuwarsa, amma bai san me ita ba, ya sa shi tsayawa tare da juyowa, wanda bai yi aune ba kuma ba shiri balle tunani. Ya ji mace ɗasa jikinsa, Sulaisha ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi, tana sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya, wanda ya haddasa wa Sheikh Jalal ƙara tsanantar bugawar zuciyar shi. Ido dukkanin waɗanda ke wurin suka zaro, ciki kuwa har da Suzi, ganin abin da ƙawar tasu ta yi. Shi ko Sheikh Jalaluddin cikin matsanancin baƙin ciki da ƙunar da zuciyar shi take mishi ga kuma kunyar mahaliccin shi, ya sa hannu ɗaya finciko ta tare da yin wurgi da ita da ƙarfi, da sai da ta bugi wani dutse da ke wurin, wani mugun kallon tsana ya bi ta da shi, sannan ya shige motar shi a hasale. Sauran tawagarsa suka mara masa baya, tare da fusgar motar suka bar wurin. Sauban ya sauke numfashi domin duk abin da ya faru ya gani, tsananin mamakin da ya ji ne ya hana shi koda motsi. Cikin ransa ya ce, "Tabɗijan, yau sai ya shaka an haɗu da wani sabon jadawali, mutumin da koda kafar mace bata taɓa gani ba sai dai ƙannansa, yau shine mace ta runguma, lalle wannan yarinyar ta taro match."